Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a yaƙin nan da ake kira da yaƙin Hora, ko kuma in ce yaƙin Hara, wanda Yazid bin Mu'awiya ya umarci rundunarsa, inda suka je suka yi ta'addanci mai ɗimbin yawa a tarihi. Muna ƙara dai nanatawa cewa duk abin da muke faɗa a bidiyoyinmu ba muna faɗa da kai bane, a'a, muna kawo hujjoji kuma muna dalilai na kawowa. Wannan magana, saboda mahimmancin ta, za mu faɗa wasu ɓangare kaɗan na littattafan addinin Musulunci da za ku iya bibiya domin samun cikakkun abin da ya faru na wannan waƙiya da ake kira da yaƙin Haura. Ibn Kasir ya kawo a cikin Albidaya wa Nihaya, sannan akwai shi a cikin Tarihul Tabari, Tarihul Khulafa na Suyudi. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel namu mai suna AAZ Chama TV, sannan ku danna mana subscribe, kuma la like, kuma na comment, kuma na share din bidiyon da zaran mun dora. Ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.